الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallo da saurare na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sanin shi da Abu Abdurrahman Al-Albani Zaria. Yanzu da muke magana safiya ce ta ranar Asabar, daidai da ainihin 20 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, wadda ta daidai da 23 ga watan Nuwamba, shekara ta 2013. Muna zaune a cikin makarantar Mudarul Hadisi Salafiya domin gabatar da wata lacca ta musamman da kuma karatu na musamman dangane da al'imam al-Baghawi wa kitabuhu Sharhu Sunna. Zan yi magana ne insha Allahu ta'ala akan tarihin al'imam al-Baghawi a taƙaice da kuma wasu takaitattun bayanai dangane da littafin shi Sharhu Sunna. Waɗannan maganganun zuwa jiya da magariba na yi makamantansu a ƙasar 12, amma na yi ne da salo na gabatar da littafin da za mu fara karanta na shi Sharhu Sunna ɗin. Na yi maganganu da yawa na tarihohi da abubuwa masu ɗimbin yawa, amma wannan zaman ya sha bamban da wanda aka karkare a jiya, domin wannan zalla mun tara ɗaliban ilimi ne waɗanda abubuwa da dama da zan karanto ga sunan a riƙe a hannunsu, suna kallo kuma suna ainihin saurare. Zan dubi al'imamul Bagawi da littafin shi Sharhu Sunna ta ɓangarori kamar haka. Ɓangaren farko, zan kawo takaitaccen tarihin mai littafin insha Allah, shi al'imamul Bagawi. Ɓangare na biyu, zan yi magana dangane da akan me ya rubuta littafin. Ɓangare na uku, zan yi magana dangane da dalilin rubuta littafin. Abu na huɗu, zan yi magana dangane da tsarin da ya rubuta littafin a kan shi. Sannan ɓangare na biyar, zan yi magana dangane da manufofin rubuta littafin. Ɓangare na shida, zan yi magana akan hanyar da al'imamul Bagawi ya cimma domin ainihin ya bi domin cimma waɗannan manufofin. Sannan zan taƙaita bayanai ƙwarai da gaske dangane da nusakh na littafin, wato bayani akan rubutun hannu na littafin, sannan tahqiqi da ta'aliqat waɗanda aka yi wa shi wannan littafi, sannan iyakacin sani na dangane da bugun da aka yi wa littafin na inji, sannan sai kuma wasu ayyuka da wasu malamai masana suka yi dangane da littafin. A gabana akwai littafin malaminmu Profesa Dr. Muhammad Ibn Matar Az-Zahrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Babban malami ne a Jami'ar Islamiyya da ke Madina a ɓangaren hadisi. Ya rasu, Allah maɗaukakin sarki ya kai haske a cikin kabarin shi. Alaƙata da wannan littafin ta fara ne a lokacin da yake karantar da ɗaliban shi a cikin Jami'ar Islamiyya. Mu kuma muna zuwa ainihin wurin shi, yana rairayo mana abubuwan da ke cikin wannan muzakkira. Asali ba littafi ba ne, muzakkira ce. Daga baya aka mai da shi littafi, da shi da ainihin ɗaya ɓangaren nashi littafin Ilmin Rijal. Wannan littafin sunan shi Tadwinu Sunnatin Nabawiyya, Nash'atuhu wa Tatawwuruhu min al-Qarn al-Awwal ila Nihayat al-Qarn at-Tasi' al-Hijri. Wato rubutun sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, tarihin yaushe aka fara rubuta sunnar.
Da kuma irin yadda ainihin salon rubutun sunnar ya kai tun daga ƙarni na farko har zuwa ƙarni na tara na ainihin hijira. Shi kanshi sunan littafin da kuma muhtawiyatul kitab, abubuwan da ke cikin littafin, to za su sa ka san wannan malamin ƙwararre ne. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Duk wanda yake da littafin a hannun shi sai buɗo shafi na 161. Duk waɗancan abubuwan da ne alkawarin zan gabatar, gaba ɗayansu zan gabatar da su ne a ƙarƙashin niqab da shi malamin ya rubuta a cikin littafin. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina so duk wanda yake nan to ya natsu, ya sani da cewa dama malamai sun saba gudanar da laccauci da ɗaliban ilimi su yi dirasa ilmiya, wato dirasa ta ilimi, academic research, albahas al'ilmi, a gabatar da lacca ko a rubuta a rubuce a cikin risala jami'iyya, magister ko doktora ko makamantan haka, dangane da wani malami da littafin shi. Misali, gabana nan kaga wani littafi da Dr. Abdulaziz Shakir ya ainihin wato rubuta, Al'imam Ibn Khuzaima wa manhajuhu fi kitabihi sahih. Sannan kuma kaga ainihin wani shi ma wanda wani Dr. Zuhair Uthman Ali Nur ya rubuta, Ibn Adi wa manhajuhu fi kitabil kamil fi du'afa'ir rijal. Waɗannan littafan misalai ne kaɗai nake kawo mana. Ga wannan, al'imamu Uthman ibn Sa'id Darimi wa difa'uhu an aqidati salaf. Wato wannan kaga malami ne wanda ya rubuce-rubuce, الرد على الجهمية، الرد على فلان، الرد على عبد العزيز الكناني da sauransu. To sai aka yi tsaya aka yi bincike dangane da tarihin shi da kuma irin yadda ya yi aiki domin kai kariya zuwa ga aƙida ta malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai. Al-Imam Yusuf ibn Abdulhadi Al-Hanbali wa atharuhu fil fiqh al-islami. Kaga yadda rubuce-rubucen suke nau'i nau'i. Wani lokacin a dube shi ta ɓangaren littafin shi, wani lokacin a dube shi ta ɓangaren gudunmawar shi da ya a fage kaza, wani lokacin a dube shi ta ɓangaren irin hidimar da ya don aiki kaza. Al-Hafiz Al-Khatib Al-Baghdadi wa atharuhu fi ulum al-hadith. Kaga wannan. Sannan al-Imam Ibn Majah wa kitabuhu as-Sunan, wanda wani malami mai suna Sheikh Muhammad Uthman, Sheikh Muhammad Abdulrashid An-Nu'mani ya ainihin rubuta. Waɗannan misalai ne kawai na kawo mana. Za ka iya zama ka yi bincike dangane da tarihin Abubakar Gumi da littafin shi Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, ka binciko ɓangarori na rayuwar shi. Amma bari ka ji yadda ake tarihin mutane in kana so kai musu adalci. Shine sai ka fara da duban garinsu, sannan ka dubi zamanin, sannan sai ka dubi yanayin masu sarautar da yanayin malaman da yanayin sauran ƙungiyoyi na addini da ke kewaye da garin da yanayin yadda sauran ƙungiyoyin addini suke da tasiri a wannan zamanin. Duk wanda baka yi wa haka ba ko, ina tabbatar maka ba za ka kai ga sakamako ingantacce dangane da tarihin shi. Shi yasa za ga wawaye da yawa daga cikin waɗanda suke kiran kansu ɗalibai, su da dama in suna jin irin yadda muke karatuttuka da yadda muke gudanar da abubuwa a Zaria, shi kuma yana Kano ko yana Sokoto ko yana Katsina ko yana Bauchi, shi kawai abin da zai yi zargi zai yi conclusion zuwa ga ai ba haka ake wa'azi ba, saboda shi yana auna yaya ike. Da sai dubi Muhammadin al-Awwal ibn Adam al-Albani as-Salafi yana zaune a Zaria, yaya Zaria take, yaya Ahlus sunna suke a Zaria, yaya 'yan biɗa suke a Zaria, yaya sarautu da 'yan siyasa suke a Zaria.
Yaya ɗabi'un mutanen Zaria, ya ɗaliban ilimi suke a Zaria. To sai ya alaƙanta tarihi da rayuwa da da'awar Albani Muhammad Al-Awwal akan haka. Amma kawai sai duba sai ce ai ba haka ake kaza ba, ko kuma ai ba wannan ne ya kamata a yi ba, ko kuma ai wannan abin ai ba ma haka ba ne. So ina yi muku wannan nasihar jama'a, dukkan ku ɗaliban ilimi ne. Saboda haka duk lokacin da za ka yi bincike game da wata shakhsiyya ko wasu shakhsiyat ko wata da'awa, to ka tsaya ka dubi garin tukuna, ka dubi tarihin shi. Garin yaya ike a baya, yaya yake har zuwa zamanin wannan da za ka yi tarihi, yaya masu sarauta suke, yaya malaman suke, yaya ƙungiyoyin addini da ɗariƙu da mazhabobi suke, yaya nishaɗin ilimi, yaya rashin nishaɗin ilimi da sauran abubuwa. To sa'annan sai ka dira zuwa ga wannan. To ina son ku fahimta, yana daga cikin dalilin da ya sa na ce zan yi amfani da wannan littafi Tadwinin Sunna, saboda ya taƙaito duk abin da na ainihin tattauna a cikin waɗancan kasusuwa da ne muƙaddima ta ainihin karatun Sharhu Sunna ɗin. Ya tattaro duk waɗannan abubuwan. A taƙaice za mu ji a cikin maganganun, za ka ji inda zai yi maka tsokaci game da zamanin da Al'imam al-Baghawi ya rayu. To akwai abubuwan da ni kuma zan yi amfani da bincike na da ikon Allah in buɗa muku wasu abubuwa, amma ina masu faɗa muku da nuna muku waɗansu littafai da za ku je ku karanta waɗanda za su taimaka muku. An fahimta? A bari in ɗan yi wannan bayanin don ka fahimci muhimmancin wannan littafin tukuna, tare da cewa muna nan muna karanta littafin a wannan makarantar tamu. Wannan littafin asali littattafai ne ko littafi ne guda ɗaya babba, ko kuma tun farko in ce maka darasi ne guda ɗaya aka baiwa shi wannan malami Profesa Matar Zaharani. Sai ya dubi wannan darasin akan koyar da ilimin sunna, shine sai kasafta shi kashi biyu. Kashin farko sai ya kasafta dangane da rubuta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaushe aka fara, wane kuma irin ɗauri abin ya ɗauka, wane irin salo, tun daga ƙarnin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama har ƙarshen ƙarni na tara, wanda daga wannan ƙarni ne abubuwan da suka lalace aka gyara, wasu kuma suka zawo suka fara rugurgujewa, kuma har zuwa yanzu dai da malamai masu ƙwazo suke ƙoƙarin tado da su. To wannan littafin yana bayyana maka littattafai na hadisai da tarihin mawallafansu da kuma bayanin su littattafan. A daidai lokacin da littafin Ilmin Rijal shi kuma yana bayyana maka littattafai na malamai masu riwaya hadisai, kutubul jarhi wa ta'dil da kutubul rijal, tarihin masu littattafan da manhajiyar da suka bi suka rubuta littattafan, da kuma irin mu'akhazat. Wani lokacin da zaka ga shi Professor Matar, domin ƙwararren malami ne, tsarki ya tabbata ga Allah, ga kuma Allah ya wadata shi da natsuwa da kuma ainihin tsoron Allah. Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka darajar shi. Don haka a cikin ɗan abubuwan da malam ya rubuta, shi ma a taƙaice rubuta, zan yi amfani da wannan abin sai zama mani shine talhisin nawa darussan da na ce na yi. To sannan sai kuma in shigo muku da wasu abubuwa a matsayin ku yan uwana ɗaliban ilimi. Za mu ɗauki karatu tun daga shafi na 161 har zuwa ainihin shafi na 165. A hankali za mu yi wannan karatu. Malai ce: saniyan, dirasatun mujazatun linamazija mimma ullifa fi hadha alqarn. Yana magana ne akan karni na huɗu, ina fata an gane. Sai ya ce ga takaitaccen bayani na nazarin da malamin ya yi dangane da buga misalan irin littattafan da aka rubuta a wannan ƙarni na huɗu. Daga alhamza, Sharhu Sunna lil Hafiz al-Baghawi. Ha?
Eh, a ƙarni na biyar. Na'am, a ƙarni na biyar, afwan. A ƙarni na biyar. Sharhu Sunna lil Hafiz al-Baghawi. Al-mu'allif, mawallafin littafin, shine al-imam al-muhaddis al-mufassir al-faqih muhyi sunna Abu Muhammadin الحسين بن مسعود الفراء البغوي، المولود سنة 436 هجرية، والمتوفى سنة 516 هجرية، رحمه الله تعالى. الإمام المحدث. Tunda ku ɗaliban ilimi ne ‘yan uwana, ya kamata mu tsaya mu tsintsinci abubuwan ne. Me ake nufi da al'imam a cikin ilimi? Al'imam a cikin ilimi shine malamin da ya kai a ce ya zama authority. Ina fata an gane, malamin da ya kai a ce ya zama authority, wato malami wanda ya kai mujtahidi, ya riƙa a cikin fanni guda ko kuma a wasu fannoni. Wato haƙiƙa matsayin al'imam ya wuce ka kira shi da professor a wannan zamanin. Ko ɗaya professor bai kai ka ce mishi al'imam ba in aka dubi equivalency na waɗannan kalmomin. Sai dai a karatun boko professor shine kat, sai ya ɗan ƙara gaba a ce mishi emeritus professor. To amma a addinin Musulunci in aka ce al'imam, to ba wai imam ana magana karatun fiƙihu shine limamin sallah azhar, ko ana maganganun 'yan al'ada shine limamin ɗaurin aure ko limamin suna, ba wannan ake magana ba. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa ina so ɗaliban Ahlus Sunna, musamman a nan Zaria da Kaduna, da kuka ɗauko wasu ɗabi'u, ku yi marmaza ku gyara. Babu ƙarya, babu siyasa a cikin ilimin sunna. Kawai ku samu wani ɗan figagge kawai kuna ce mishi imam, kuna sa shi kanshi na ƙara faɗi, wai yana jin shi yanzu kamar yadda ake cewa Imamul Bukhari, shi ma wai al'imam ne. In dai maganar ilimi ce, ba a faɗin waɗannan kalmomin da ƙarya ko da zugugutawa. Imam Az-Zahabi a cikin littafin shi Siyaru A'lamin Nubala ya yi ta yaban mutane waɗanda suka cancanta a yabe su. Kalmomin da ya rinka amfani da su na yabo ba kalmomi ne na zuguguta ba, kalmomi ne na gaskiya yake faɗi. So haƙiƙa na al'amari jama'a, kowa ya natsu. Kun ga da haka aka bi aka lalata kalmar sheikh. Kowa yanzu sheikh ne, kowa sheikh ne. Saboda aka sai zama kalmar ba ta da ma'ana, har ya zama yanzu daga cikin Kiristoci ko kuma 'yan boko waɗanda ba su damu da mutunta addini ba, sukan gaya wasu ustazai 'yan ƙanana kalmar sheikh. To da haka aka wulaƙanta ita ma kalmar ustaz. Galibi yanzu in ka ji Kiristoci ko ainihin wato waɗanda suke 'yan boko sun ce maka ustaz, kalma ce ta wulaƙanta ka kawai suka so su yi amfani da ita. To ku ji tsoron Allah, waɗannan kalmomi ne waɗanda asali na mutunci ne a Musulunci. Domin har yanzu ban ji 'yan boko suna wasa da kalmar dokta ba, ban ji 'yan boko suna wasa da kalmar professor ba. Hasali har kai ƙara ake Senate, an ji wane daga fara PhD har an ji abokan shi suna ce mai dokta, shi kuma bai yi inkari ba. Rashin inkarin sai a gabatar da shi a gaban manyan jami'a a kwaɓe shi. Mun ji ana ce maka dokta wane kuma kana yin shiru kana ansa. O, ka gama PhD ne dama? Sai a ja kunnen shi, kuma ba nan ba ko sai an casa shi a wajen PhD, sai ya ƙara shan bala'i. Wato ba za su yadda a yi wasa da waɗannan academic titles ba, waɗannan kambi nasu na ilimi. Amma ku dubi yadda aka wulaƙantar da kalmar ustaz. Yanzu da kaji an ce mutum ustaz, to wani wulaƙantaccen mai kula da addini ne a wurinsu fa. Amma asalin kalmar ustaz wallahi ba ɗaya ne ma, ba duka ne cikin malamai ma ake faɗa mishi al-ustaz ba.
Sai wanda ya kai ya komo ya burin ƙasa, sai ka ji suna cewa al-ustaz al-isfirayini, babban malami, ustaz. Na fata an gane. To haka nan kalma al-sheikh, ita kalma ce ita kuma wadda tana da alaƙa da yadda halittarka da gudunmawarka ta addini da shekarunka, ba kalma ce da ake wasa da ita ba. Amma yanzu kun ga, ku duba, kowane ɗan figaggen yaro ya tashi yana kaɗa kai kamar jangwala gwada a wurin wa'azi, shikenan kawai sai a ce mishi sheikh, sai zama kalmar ba ta da ma'ana. To haka kalmar al-imam, al-imam ita ma yanzu wannan kalma ana nan a hankali yana son a zuba mata da mutunci. Profesa ya yi tasdirin tarihin nan na Imam al-Baghawi da cewa al-imam, sannan sai ya ce al-muhaddis. Wato shi al-imam ne kuma al-muhaddis, malamin hadisin ma shi jagora ne a ciki, ƙwararre. Sannan al-mufassir, sannan ƙwararre ne, jagora ne a cikin tafsiri. Ga kan tameman tafsirin shi nan, tafsirun Bagawi, Ma'alimu Tanzil. Sannan al-faqih, ko malamin fiqh ne. Wannan littafin nashi na Sharhu Sunna shi kadai, in bai rubuta sauran littattafai irin su Masabihu Sunna, tafsir da sauransu ba ko, littafin Sharhu Sunna kawai ya isa a bashi waɗannan kambin, domin a cikin littafin Sharhu Sunna akwai tafsiri, akwai hadisai, akwai fiqhu, akwai ilmin rijal, akwai duk abin da ake buƙata kamar yadda za mu zo mu ji. A ƙarƙashin haka ya bashi waɗannan kambaye. Muhyi Sunna, mai raya sunna. Wannan kuma laƙabi ne kamar yadda al'imamu Subki yake faɗi a cikin Tabaqat. Ya ce gaskiya an yi wa Bagawi waɗannan laƙubba ne gaba ɗayansu kuma ya cancanta. Ana ce mishi Rukunuddin, ana ce mishi Muhyi Sunna, ana ce mishi Shekul Islam, ana ce mishi al'imam. Duk waɗannan darajoji ne waɗanda an yi mishi su, an faɗe su kuma ya cancance su. Ita kalmar Muhyi Sunna, mafarki yayi bayan da ya gama rubuta littafin Sharhu Sunna, ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi: "A hayaita sunnati, hayyaka Allah, ka raya sunnata, Allah ya raya ka." Da ya faɗa wa almajiran shi bayanin wannan mafarki, shikenan sai suka rinka ce mishi Muhyi Sunna. Wasu kuma suna duban wannan aikin da ya a cikin littafin suna ce mishi Sharihus Sunna. Za ku ji so da dama wani lokacin ni kai na ne mishi kirari da haka, Sharihus Sunna, don ba a samu wani littafi shi kaɗai da ya zama dakan ɗaka shiƙar ɗaka tankaɗan bakin gado irin Sharhu Sunna a musulunci kaf, kafin ya rubuta, haka bayan rubutawa har yau. Littafi ɗaya wanda ya biya wa kanshi abin duk da ake buƙata a ciki. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ina faɗin haka ba na tsarkake kuma al-Imam al-Baghawi daga wasu abubuwa waɗanda ɗan adam za a ce ya gaza, amma wallahi abubuwan da za a ce Imamul Baghawi ya gaza a cikinsu ko, wallahi ba sai Imamul Baghawi ba, kai ma ɗalibin hadisi za ka iya ba da amsoshi a kai don ka gane cewa ɗayan abu biyu ne: ko dai irin gazawa ce wadda ba ɗan adam da ya wuce ta duk irin yadda ya kai ga cika, ko kuma me abubuwa ne na ijtihadi wanda kuma ba a zargin wani akan wani ya ɗari wani. Ya ijtihadin inganta hadisi kaza, ya ijtihadin raunata hadisi kaza, binciken malam wane ya gano akasin haka, wannan ba a zargi. Ya yi ijtihadin fatawa kaza ko istinbati ko istikhrajin wani hukunci na fiqh kaza, malam wane kuma sai ga wannan hukuncin ba shi ya dace ba, ba za a zargi Imam al-Baghawi ba. Dan haka wannan ba zai zama abin kamawa ba. Haka gaskiya zan iya ƙarfin hali in faɗa muku wannan magana don ni na gamsu da ita a zuciyata. A cikin littafin nan babu wani abu kaf da ake zargin Imam al-Baghawi wanda ya aikata shi wanda za a ce na son zuciya ne ko kuma na karkata ne zuwa ga wani abu na ra'ayi. Duk abin da za ka gani wanda za a ce wannan abu ne wanda yake mu'akhaz alai, an yi riko an kama shi akai, ana ganin ba a yadda ba, ɗayan waɗancan biyu ne: ko dai kuskure ne na ɗan adam.
Ko kuma abu ne wanda ya nashi an ijtihadi. Allah ya sa kun fahimci wannan maganar da kyau. To kun ji dalilin da yasa ake ce mishi Muhyi Sunna. Abu Muhammad, baban Muhammad, ya sanya wa ɗan shi na fari sunan kakan shi ne, sunan kakan shi Muhammad. Da ya haifi ɗa sai sanya mai Muhammad, da haka ake ce mishi baban Muhammad Husaini ɗan Mas'udu ɗan Muhammad. Ina fata an gane. Abu Muhammadin Al-Husain ibn Mas'ud. Anan bai kawo sunan kakan shi ba, amma sunan kakan shi Muhammad, sunan babban ɗan shi Muhammad. Don haka Abu Muhammadin Al-Husain ibn Mas'ud Al-Farra. To wani ikon Allah, sai wani abu ya faru akasin al'ada. A al'ada ana sanya wa Hassan babba ne, Husaini kuma ƙarami ko? To shi kuma shine babba, yana da ƙani Hassan, kuma ba tagwaye ba ne. Haka abin ya faru. Ƙanin shi ne babban almajirin shi wanda shi ya ci gaba da yada wannan da'awa bayan rasuwa al-Imam al-Baghawi. Ya rayu bayan rasuwa al-Imam al-Baghawi wajen shekaru 18, sannan shi kuma Allah ya ɗauki ran shi. Shi ma malamin hadisi ne, Allah ya gafarta musu. Al-Farra, ana ce mishi Al-Farra mai buzu, yana sana'ar buzu, kuma ana ce mishi Ibn al-Farra, malam dan mai buzu, saboda sana'ar mahaifin shi ce. To wanne ne daidai daga ciki? Malamai suka ce duk daidai ne. Shine Alfarra saboda ya iya sana'ar kafe buzu da gyara buzu, kuma shine Ibn al-Farra saboda mahaifin shi ya iya wannan sana'a. Albagawi, mutumin garin Bagh ko Bagshur, Bagshur ko Bagawi ai ko Bagh, duk sunan garin ne. Wannan garin yana tsakanin wajejen Harra. Harra kuma tana cikin Afghanistan a yanzu. Don haka Bagawi mutumin ƙasar Afghanistan ne a tsarin duniyar yau. Kamar yadda na faɗi a cikin muƙaddimata, abin da ban gama tantancewa ba, shin Bagawi yana daga cikin Larabawan Harra ne, ko kuwa yana daga cikin 'yan ƙabilun Afghanistan ne manya, shine Pashtun? Wallahu ta'ala a'lam. Al-maulud sanata 436 wa 400 hijriya. An haife shi hijira na da 436. Wal mutawaffa sanata 16 wa 500 hijriya. Ya rasu hijira na da shekara 516. Ku lissafa ku gani. Ya yi shekara 80 daidai. Ya yi shekara 80 daidai. Kun ji yadda malaman hadisi Allah yake albarkatar rayuwarsu ya raya su. Sannan yau shekarar shi 919 da rasuwa. Shekarar shi 919 da rasuwa. Rahimahullahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya ji shi. Kamar yadda na faɗi, za mu yi takaitaccen tarihin shi ne. Kun ji Bagawi kenan a takaitaccen tarihin shi. Ta wani ɓangaren, idan ka dubi Bagawi dangane da abin da ya shafi ɗabi'un shi, zan so in ɗan karanto mana kaɗan daga wasu maganganu waɗanda su Malam Zuhairu Shawish da Malam Shu'aib al-Arnaut suka ainihin gabatar dangane da abin da ya shafi ɗabi'un shi. An dai siffanta shi da cewa mutum ne masani a fannoni daban-daban, mutum ne wanda yake da kaifin basira da gaggawar rusko abu daga nesa, sannan yana da bayani a bakin shi, ma'ana in ya bayyana maka abu kana iya fahimtar shi sauƙi. Yana iya halarto da bayanin fatoyin mazhabobi daban-daban a wuri guda tare da dalilansu, ba tare da ya yi ta'assubanci zuwa ga hatta mazhabin da ya renu ya tashi a cikin shi ba na Shafi'iyya, kuma ba tare da ya nuna wata ƙiyayya ga wata mazhaba ko makamantan haka ba. Daga cikin ɗabi'un shi, yana da kwaɗayin yaɗa Ƙur'ani da sunna a bisa manhaji na malaman farko, kuma sunna ɗin ingantacciya. Sannan Yana da aƙida ne kaɗai irin aƙidar malaman farko a wajen al'asma'u was sifat. Wannan yana daga cikin bambancin littafin Sharhu Sunna daga cikin dukkanin littattafai da aka yi sharhi na hadisai, har Fathul Bari, har sharhin Bukhari na Umdatul Qari da na Al-Karmani da Ibn Battalin da duk wani sharhi da zaka kira na ainihin Sahih Bukhari, wanda dalilin haka ne Malam Abdullah ibn al-Ghunayman ya zauna yi wa Kitabu Tauhid din sharhi, saboda ganin an zalunci littafin ta wajen rashin samun mishi da sharhi a bisa yadda mai littafin ya rubuta. Don haka shi Malam Ghunayman ya ce yana fatan a samu wani malami wanda ya kama da irin Imam al-Bukhari ya sharhin wannan littafin, domin Bukhari a wajen aƙida salafi ne, Bukhari a wajen manhaji da mazhabi salafi ne. To galibin waɗanda suka yi sharhin imma Shafi'i, imma Hanafi, imma Maliki, galibi su ne suka yi sharhin nan, sai kuma waɗanda suke dangantuwa zuwa ga Hanabila. In na ce Shafi'i, ina nufin Ibn Hajarin, duk da ba da ta'assubanci da mazhabin nashi. In na ce Maliki, ina nufin Ibn Battal. In na ce Hanafi, ina nufin Badruddin al-Aini. In na ce Hambali, ina nufin al-Imam Ibn Rajab. Waɗannan duk sun yi Sahih Bukhari sharhi. Amma an ka cire sharhin Ibn Rajab daga cikin waɗannan, dukkaninsu suna da aƙida ne ta ta'awilin al-asma wa sifat. To kaga daga nan za ku gane littafin al-Imam al-Baghawi na daga cikin bambancin da ya sha da sauran littafai shine a wajen aƙida shi marubucin littafin yana da aƙidar al-asma wa sifat ne, don haka ayoyin al-asma wa sifat da suka zo cikin littafin ba su sha wahala ba ko kaɗan. Menene manhaji da mazhabar da malaman farko suke fassara ayoyin al'asma'u wa sifat? Shine su karanta ayoyin, su fassara su, su fitar da ma'ana ayoyin, amma sai su fawwala kaifiyar wannan siffa ɗin ga Allah. Don haka malaman salaf da 'yan salafiya suna tafwidi ne wajen kaifiya, amma ba sa tafwidi wajen ma'ana. Na kan haka ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, za su karanta ayar, ba sa jin nauyi ko kaɗan, don ƙur'ani. Za su fassara ko kaɗan, ba sa ƙin fassara, sai ce Allah mai rahama ya daidaitu saman al'arshi, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah a saman hannunsu. Waja rabbuka wal malaku saffan saffa, ubangijinka zai zo shi da mala'iku sahu sahu. Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala min as-sama'i as-sabi'a ila as-sama'i ad-dunya kulla layla hina yabqa thuluth al-layl al-akhir. Ubangijinmu na sauka daga sama ta bakwai zuwa sama ta duniya lokacin da 1/3 na dare ya rage a kowane dare. To kun ga malaman salaf suna yin haka. Ina son ku san wannan, jama'a, don in baka san wannan a yadda nake bayani ba, in ka tafi Fathul Bari zai ruɗa ka, saboda Ibn Hajar zai ce maka malaman salaf suna tafwidi game da ayoyin sifat, ba haka bane. So Ibn Hajar ba za a amintu da naƙali da yake yi dangane da abubuwan da ya shafi aƙida ta malaman salaf ba. Naka waɗanda ba sa zuwa karatuttuka na Sharhu Sunna da waɗanda ba sa zuwa muƙaddima da nake na tafsirin Hilali, to Allah ne musu nasiha su yi ƙoƙari su samu wannan, domin na ɗibo nau'in littattafai guda biyu ne na sanya su tahta naqad al-ilmi haula al-ayat wa hadisi sifat. Littattafan tafsirai nake ta naƙadin su, jama'a, har yau ban ci 1/3 ba ma dangane da wannan tafsirin na Qurtubi, wannan tafsirin na Shaukani, wannan tafsirin na Ibn Jarir, wannan tafsirin Sabuni, wannan tafsirin Alwahidi. Wannan shin ana iya dogaro da wannan a wajen al'asma wa sifat? Dan karka ji muna tayaba wa tafsirin Qurtubi a babin fiqhu, sai kai ɗalibin ilimi sai ka je ka ruɗu ka ce ai wannan mai tafsirin ahli sunna ne salafi. A'a, ash'ari ne jalt. Karka ji muna yabawa ainihin wato tafsirin Shaukani, to muna yabawa ne minan nahiya alfiqhiyya da kuma ƙoƙarin kawo riwayoyi da yake da kuma jam'i a ƙarƙashin ayoyi, amma an samu hafawat dangane da abubuwan da suka shafi ash'ariyanci da sauransu. To kun ga anan dole ne a matsayinka na ɗalibin ilimi ka san wannan.
Don kar ka ruɗu da wata yabawa da muke a wata nahiya, shikenan wannan ta ruɗe ka cewa yabawa ce alal umum. La. To haka littafan sharhi, littafin sharhin Sahih Muslim na al-Imam, sharhin Nawawi na al-Imam Nawawi, da sauran littattafan sharhohi da yawa ba abeban dogaro ba ne, don cewa suke malaman salaf suna tafwidin ma'ana. Wai malaman salafin suka zo sai su ce Allah shi ya fi sani game da wannan ma'ana. Ba haka malaman salaf suke ba. Hadha tafsir al-khati' li aqwali a'immati salaf hawla al-ayat wal ahadith allati tatahaddath an sifat. Wannan kuskure ne. Malaman salaf suna karanta ayoyin, suna fassara su. Kun ga ce muku da nake suna fassara su, saboda a nan ƙasar 'yan bidiyan aka ja ar-rahmanu alal arshi stawa, sai ce ban faɗa ba kuma ba zan faɗa ba, alaran mu ci gaba. Shine yayi tafwidin hatta fassara kenan. To wannan bid'a ce. Amma Allah ya daidaitu mai rahama a saman al'arshi, kun ji fassara? To sai kuma fitar da ma'ana malaman salaf suke, sai ce wannan aya dalili ce akan cewa Allah a sama ike. Suna fitowa ƙarara suna faɗin haka. Babu wani daga cikin malaman salaf da za a ce ya kauce daga kan wannan ka'idar. A'a, suna fitowa ƙarara su ce wannan aya tana nuna Allah a sama yake, wannan hadisin yana tabbatar da cewa Allah a sama yake kuma yana sauka ƙarshen kowane dare, wannan aya tana nuna Allah zai zo, wannan hadisi yana nuna Allah yana da yatsu, wannan hadisi yana nuna Allah yana da ƙafa, wancan aya tana nuna Allah yana da idanu. Duk wannan shine fitar da ma'ana. To amma yaya idanun Allah, yaya ƙafa Allah, yaya hannayen Allah, to kaifiya kenan? Sai su ce sun fawwala wannan, sun yi tafwidi zuwa ga Allah. Me yasa? Saboda Allah bai bayyana ba. Kenan ashe malaman salaf suna faɗi ne kamar yadda Allah ya faɗi, ba su ragewa ba kuma sa ƙarawa. To al-Imam al-Baghawi aqidar shi kenan a wajen al-asma'u was sifat. To kun ga, barin gaya muku wani abu, na rantse da Allah ko duk mutumin da aqidar shi ta gyaru wajen al-asma'u was sifat ko, to ka sakankanci jiki game da fiqhun shi da ijtihadin shi da takhrijin shi insha Allah. Amma wallahi duk mutumin da ya samu matsala wajen al'asma'u was sifat ko, musamman wanda zai fito yana nuna ƙiyayya ga malaman salaf irin su Zamakhshari, irin su Sabuni, ha wallahi kai hankali game da fiqh da hadisan da waɗannan ke kawowa. Amma mutanen da suka samu kansu akan kuskure kamar su Ibnu Hajarin da Nawawi, waɗannan ba a kyamatar da kai komai game da fiqhunsu da takhrijinsu da bayani dangane da hadisai, domin ba su da son zuciya. Amma kaga Zamakhshari sahibu hawa, Zamakhshari sahibu biɗa, mubtadi'un huwa sahibu kitab al-Kashshaf. Ar-Razi sahibu bid'atin wa hawa wa mubtadi'un. Razi dan bid'a ne mai at-Tafsir al-Kabir. Saboda haka tafsirin shi ba za mu iya recommending ɗin shi ga duk ɗalibin ilimi ba. Haka nan Zamakhshari. To kun ga dole ne a san waɗannan abubuwan. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau? To haka Sabuni ya je ya yi sharhin Bukhari a cikin mujalladi 5 ko 6. Wannan sharhin na Sabuni yana daga cikin sharhohi mafiya haɗari. Sabuni sahibu biɗa. Na'am, Sabuni sahibu biɗa, dan biɗa ne ƙwarai da gaske. Ga wani ɗan littafi nan da na zaƙulo shi ɗazu, ina zuwa ga zan gan shi kan Sabuni. Malam, duba ko na aje shi a nan ne. Sabuni wa ayatu sifat wa wane ne wane ne na nan. Kun gan shi jama'a. Tambihatun hamma ala ma katabahu Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni fi sifatillahi azza wa jal بقلم فضيلة الشيخ عبد العزيز ابن عبد الله بن باز الرئيس العام للإدارات البحوث العلمية والإفتاء والدعوة والإرشاد بالمملكة العربية السعودية. Wannan littafin abin da yasa na kawo muku shi, ban taɓa kawo muku shi ba tunda nake magana Sabuni, saboda ta kai katni Bin Baz ya rubuta shi. Da Jamilu Zainu ne ya Tambihatun Hamma ala Safwati Tafasir. Da Jamilu Zainu ya kai ƙarar Sabuni wurin Bin Baz, aka yi mishi nasiha dangane da yadda yake gutsutsure ayoyi da hadisan sifa da yadda yake ta'awilin su. Daga ƙarshe sai ta kai Sabuni ya fito da mai tashi ƙarara, ya yi rubutu a cikin mujalla, ya fitar da raddojin shi ga malaman salaf da raddojin shi ga duk abin da yake ƙa'idoji ne dangane da aƙida salafiya. To gashi nan Bin Baz ya ainihin wato yi imla'in wannan aka rubuta shi. Haka ina fatan ku samu wannan littafin jama'a, a yi photostat ɗin shi, kowa ya mallake shi, ka adana shi, zai maka amfani. Kar ka dogara cewa akwai a makarantar nan don haka ka je ka watsar da shi. A in ka karanta ka je ka adana shi, nan da shekara 30 ka zama malami, magana za ta sake tasowa, saboda wata rana mai yiwa ka gamsu da wannan maganar da muka yi akan Sabuni, za ka je kana tafsiri za ka faɗi. Wani ɗan brother ko wani ikhwani ko wani ahli sunna mashirmanci wanda bai bincike ba sai ji, a Sabunin kake suka saboda tafasir ɗin bayan tafsiri ne na ahli sunna. A sai maka Sabuni, Sabuni zindiki ne wanda yake suka sunna da ahli sunna, yake cin mutuncin malaman sunna. Nan ta kai kat ne Bin Baz zai dan taba shi haka. Ba da haka ba da an bar shi ne waɗanda suke tare da shi ma su ta wasan kura da shi, su Jamilu Zainu. Haka duk abin da ya shafi ahlus sunna, duk abin da ahlus sunna suke sai yayi suka akai. Ya lura ahlus sunna sun karkata akan kaza, kawai shi kenan. Ya zo rubuta littafi ya ta zage-zage akan maganar sallar tarawihi ko abin nan raka'a 11, yana ta baƙaƙen maganganu. A wani salafi ne a zamanin na ya ruwaito hadisin? Babu. To da wa kake faɗa? Da annabi ɗin da Aisha ta ce matar shi ce, ɗalibar shi ce, almajirar shi ce, ɗaki ɗaya suke kwana, ta ce yana yin raka'a 11 ko a Ramadan ko ba Ramadan ba. To me laifin wani wanda ya ɗauki raka'a 11 ya ne? Kai ka ce ka gamsu da 20, amma an ce maka hadisin raka'a 20 da'ifi ne, sai ka zo ka nuna kai baka yarda da'ifi bane da dalilanka, sai kuma kai ka nuna cewa kai ka karkata akan yin raka'a 20 saboda kai kana ganin ga dalilanka hadisin raka 20 ya inganta. Amma kuma to me ya kai sai ka yi baƙaƙen maganganu ga waɗanda suke aiki da 11 ɗin? Sai zama baƙin ƙullin da Sabuni yake da shi. Don haka gaskiya saboda Allah, littafin Safwatut Tafasir littafi ne da malamai ya kamata su dogara da shi in za su tato wani abu. Amma wallahi in baka da ilimin tacewa ko, to ka fitar da shi daga maktaba ka shine alheri. Ya kamata kowa ya san wannan. Mu dawo kan al-Imam al-Baghawi. Mutum ne wanda wa ya'tamidu mazhab salaf. Yanzu za ku dan saurara ne kaɗan, sai ku dan rufe littafin ku dan saurare ni, ina karanto muku wasu maganganu ne. Wa ya'tamidu mazhab salaf fi sifati wal mu'taqad. A wajen ayoyi, wajen sifofin Allah da aqida, to aqidar shi ta yi daidai da ta salaf. Wa huwa dhu war'in mashhur. Mutum ne mai tsantseni kuma ya shahara akan tsantsenin. Ba tsantseni na ɗabi'a ba, ya ga kwataye ta amai, ba wannan tsantsenin ake magana ba. Tsantseni daga abubuwan da suke shubuha ne ko haramun ne, tsantseni daga abin da zai taɓa mutuncin shi ko martabar shi. Wastihanatin bi a muta'id duniya wa zakharifiha. Sannan duk wani abu na jin daɗin duniya da kyale-kyalen duniya ya shahara akan wannan abin, bai da wata daraja a wurin shi. Wa tarafu'in an iltimasiha. Sannan bai damu da ɗaga kai don neman duniya ba. La yulqi darsa illa ala tahara. Duk sanda zai karanta to yana da alwala, yana da tsarki. Wa yalbasu ma tayassara lahu min as-siyab. Irin tufafin da ya sauƙaƙa shi yake sawa. To kun ji tarbiyya ta malaman salaf. Haka in ka ce za ka bi manhajin salaf, cewa wai wannan rigar ka yi darasi da ita ko ka fita wa'azin ƙasa da ita, ba za ka sake yin wa'azi da ita ba.
Wannan biɗa ce irin taka da takalluf. Ina kake da kuɗin da za ka yi haka a matsayinka na malami? Sarki ne kai? A ce mai wa'azi wai har alfahari ɗaliban shi suke, wai duk inda za a je wa'azi, in wa'azin ƙasa za a je so biyar in zai hau mimbari wai da kowace riga daban, kuma har abada wai ba za a sake ganin shi da wannan rigar ba. Ina yake samo kuɗin ɗinka waɗannan riguna? Sannan su waɗancan tsofaffin rigunan da in yi mata sawa ɗaya ba zai sake sawa ba, yaya ike yin disposing ɗinta? Ina yake yan gwanjo yake kira yake sayawa ko ɗaliban shi yake rabawa? Wallahi jama'a, wannan musiba ce da ta samu mutane a zamanin. Kun ga abin da ya kamata a kashe rayuwa a kai ba shi ake ba. Mai wa'azi ba zai fito wa'azi ba sai ya sa ire-iren waɗannan abubuwa. So ku tsaya ku lura da waɗannan jama'a. Wannan abin da ya sa na tsananta maganganu a kai ko na lura ɗaliban sun zama wawaye, ba su da kwakwale su ma. In aka tashi za a tafi wurin wa'azi, waɗannan malamai sun ɗibi kafta kaftar riguna na sarakuna da 'yan siyasa sun sa, wai sai ka ga 'yan ɗalibai ƙanana ƙananan ustazai su ma kowa ya je ya ciyo rikicin riga ta 30,000. Saboda haka ba zai iya shiga layi kaza a kasuwa ba, ya rufe wayar shi kaza saboda ana bin shi 60,000, ya ɗibo riguna can a kasuwa. Jama'a wallahi ku tsaya, wannan ba tarbiyya ba ce, ba tarbiyya ba ce wallahi. Kar ku saka kanku a ciki. Ka duba malamin da ya kai ya rubuta littattafai irin wannan jama'a. Dan yanzu abin da galibi mutanen ke cewa, hujjar da naji suna kawowa, ai in baka sa irin waɗannan rigunan ba, ai 'yan boko da 'yan siyasa za su wulaƙanta ka. Ai a zamanin Bagawi ma haka ne, zamanin 'yan boko da 'yan siyasa suke damawa, amma shi aka ce me ya kasance wa yalbasu ma tayassara lahu min as-siyaf, tufafin da ya sauƙaƙa shi yake sawa. Wannan shine misalin Hutu Abdurrahman da nake muku, kifin Abdurrahman ibn Abi Hatim Razi, da shi da abokin shi wani Bashira zai sun tafi za su je makaranta, sai suka ga kifi ya ba su sha'awa. Da suka dawo sai suka tsaya suka sai kifi. Da suka zo gida sai suka baza kifi. Assignment da nazari ya hana su ba su soya kifi ba. Kashe gari kifi. To yanzu dai bari mun ga wata mata na soya dankali a can, in za mu wuce za mu kai mata kifin nan ta soya mana, mun da mu karɓa. Saboda kula da sha'anin karatu sun ma manta da kifin sai da suka dawo. Me Abdurrahman ya faɗa wa wannan abokin karatun shi mutumin Shiraz, wannan ba'ira ne, sai ce mishi kai e mu ci kifin nan ɗanye kawai, kada kifin nan ya lalace, ni asara kuɗin mu. To wannan kifin sai ya aje tarihi a wurin malaman hadisi, shine sai ake cewa Hutu Abdurrahman, kifin Abdurrahman. Wato kar ka sake saboda wani abu na abinci ko sutura ko wani biki ko wani shagali ya shagaltar da kai game da karatu. Yanzu za mu zo mu ji game da al-Imam al-Baghawi. Wa yarda bil qalil min az-zad, duk abin da ya samu dan kadan na guzuri na abinci sai ya ci. La yashghaluhu anil ilmi shay'un min matalibid dunya, wani abu na neman duniya baya shagaltar da shi game da ilimi. To wannan maganganun jama'a ni fa da ku nake, don shi al-Imam al-Baghawi ya riga ya wuce. Ina nufin da ku ne mu ɗauki wannan tarbiyyar, kar mu sake wasu hayaniya na duniya. A yau ana ɗaura auren ƙanina, ina zan to wurin karatu, yau aini ne kaza na ɗa liman liman kai da za ka yi fatiha da alam nashara kafa 11 ka karɓo mishi auren, shikenan kawai kai ka tafi karatu, ka bar liman ya je ta hayaniyarsu. Duk wannan ruɗanin ɗaurin aure da suka saka ku a ciki ko alama ce ta mutuwar kwakwale. Malaman salaf ba wani gayyatar ɗaurin aure, ba inda za ka ruwaito mana ƙarya ne cewa wani ya tashi ya ce jama'a ina gayyatar ku ɗaurin aure na a ɗuri kaza, babu wannan abun, ba shi cikin harkar su. Duk inda aka taru kawai wata munasaba a nan sai a ɗaura aure kawai sai a tafi. Amma mu sai an sa rana, sai an sa venue, sai an buga kati, sai an je da motoci, sai an yi karo da mashina, sai wasu sun karye, sai an yi anko, sai an yi kaza.
Duka kuma wai a ce wai idan 'yan duniya suna ɓata wannan zamanin, suna ɓata lokacinsu, suna ɓata dukiya akan haka, wai mu ma ɗaliban ilimi za a ɗaura mana aure sai an yi haka, wai mu ma ɗaliban ilimi za a yi sai an yi duk irin waɗannan abubuwan. Wallahi ku yi ƙoƙari ku fahimci wani abu. Waɗannan malaman su Bagawi fa ba sun rayu zamanin sahabbai ba ne, ba sun rayu cikin mala'iku ba ne, sun rayu cikin mutane ne waɗanda yake ƙazamai wajen aƙida, ƙazamai wajen komai, suna halatta kafirci, suna halatta zina, suna halatta luwaɗi, suna shan giya, suna kashe malamai, suna iskanci. Duk abin da ka sani suna yi a bayyana ne, suna cin amanan musulunci. A zamanin ne su Imam al-Baghawi suka tsiro a cikinsu, ba su ta'asirantu da komai ba, sai suka koma gefe guda suka dubi mu Ahlus sunna ne, ya kamata mu yi. Amma yanzu kana Ahlus sunna, duk wannan rudanin nasu kuma ka shiga. Ha, ai yan uwana ne, a to ai ƙanwata ce za a aurar, to ai tunda baban bai da rai, to ai mu ne masu ba da aure. Ƙarya ne. In kai ne mai ba da aure ko, wallahi da gaske sai ka nuna sunna a nan. Ba kai ke da wuƙa da nama ba kenan? Sai ka ce kai eh, in mun yi sallah azhar a masallacin mu za a daura aure, in kuka makara za mu watse. Ana sallama kun gama tasbihi, ina ango, ina kaza, eh to ko ku watse ku tafi, sai ran da suka ga dama su zo. Ku ce ba African time ko Ahlus sunna ne, ko kuma ku daura auren, suna zuwa sun yi fakin a ce an daura aure, ku zo ku ɗauki matar ku an jima kawai. Kai tafi ka rabu da sakar karu. Amma kana ɗalibin ilimi za su mai da kai ɗan iska. Wallahi al'azimi jama'a, Allah ina gaya muku ko ba ƙaramin dameji wannan abin yake mana ba. Shi wannan lokacin da za su ɓata maka a tafi ɗaurin aure Tudun Wada, Tudun Jukun, Sabon Gari, ka je ka zauna a gindin kwata ƙato kana shan warin kwata ko asara kake wa kanka, asara kake wa da'awa ahli sunna baka sani ba. Don wannan lokacin ne zaka zauna ka karanta littafi kaza, wannan lokacin ne zaka zauna ka koyi ka'ida kaza, sai ka je kawai ka zauna a gaban kwata, baka jin abin da ake cewa, ko mai san kira baka jin murya shi, baka jin lasifika, kawai shikenan kayo kwana. A'a, ko kuma kawai ɗalibai su zo su mai da kai ɗan oda, kai ne malami, duk wanda zai aure yana son ka je wurin, saboda mai a ce har malam wane ma ya je, a je ta ɗaukan ka hoto kamar ango. So duk wannan ko yana daga cikin mutuwar kwakwale da al-Imam al-Baghawi ya kuka da ta samu Ahlus sunna. Ya ce Ahlus sunna lokacin kwakwalensu sai suka yi knock, so ba sa tunanin me dace. Yan bidi'a su kuma kwakwalensu sai suka rayu da raya bidi'a. Duk za ku ji a cikin karatu insha Allah. Don haka kun ji yana sanya tufafin da ya sauƙaƙa, yana yarda da ya gamsu da duk abin da ya sa, baya yarda wata harkar duniya ta shagaltar da shi game da harkar ilimi, aw shu'unal haya, ko kuma wani abu na rayuwa. Za a tafi cefa ne, a matarka ta ce ɗa ba yi da lafiya, a za a je makaranta, a shikenan yanzu kuma a to fa mishi kul wallahu da falaki da nasu kawai shikenan, sauƙi na Allah ne, mai wanka da ruwan sanyi, samu magani first aid ki bashi. Yanzu muna da karatu, yanzu muna da da'awa, yanzu muna da kaza. Sai a ce a to ɗana bai da lafiya, saboda Allah sai ya je kawo wasu nusus al'amma. Yanzu ana maganar nusus ne al-khassa. Hidima in ta zo ta ilimi yanzu ana ɗauko nusus khassa ne. Wa huwa radiyul khalq, samihun nafs, mutum ne wanda yake baya kullatan mutane, baya da zafin zuciya. Azibu shama'il, yana da kyawawan ɗabi'u. Husnun niyya, yana da kyakkyawan niyya. Sannan sadiqu tawiyya, duk abin da yake faɗi da bakin shi haka ya ƙudurce a cikin zuciyar shi. Wa qad zahara atharu zalika kullihi fi ma khallafahu min ta'alif mutanawwi'a. Kun ga duk waɗannan ɗabi'un nashi ko sai suka bayyana a cikin littattafan nan nashi waɗannan daban-daban da ya rubuta a tafsiri, hadisi da aqida da fiqh. Asna alaiha ulama, malamai suka yabi waɗannan littattafai. Wa talaqqat al ummatu bil qabul, kuma al'ummar musulunci suka karɓi waɗannan littattafai gam da gam. Mu dawo cikin karatunmu cikin Tadwinus Sunna wanda akan haka muke gini. Jama'a, yanzu dai kun ji al-Imam al-Baghawi ko? To ya kamata kamar yadda na gabatar muku da ka'idar tarihi na shakhsi, ya kamata mu san wanne zamani ne ya rayu ko? To ku yi haƙuri, zai zo a cikin isharar da zai mana wadda professor zai ɗauko. Za mu ji, ni zan ƙara muku sharhi akan haka. Mawdu'ul kitab.
Akan menene ya rubuta littafin Sharhu Sunna? Ma'anar wannan shine, littafin Sharhu Sunna littafin tafsiri ne, ko littafin hadisi ne, ko littafin fiqh ne, ko littafin larabci ne, ko littafin tarihi ne? Afsaha an zalika mu'allifuhu fi muqaddimatihi. Shi mai littafin ya fito ƙarara ya bayyana abin da littafin yake tattare da shi. Faƙala, ya ce, amma ba'ad, to bayan haka, fa hadha kitabun fi sharhi sunna, wannan littafi ne game da sharhu sunna, ya tadammanu insha Allahu kathiran min ulumil ahadith. In Allah ya so, littafin ya tattaro da yawa daga cikin ilmomi, kuji, ba ilimin hadisi ba kawai, ilmomin hadisi, wa fawaidil akhbar, da kuma fa'idoji na ainihin wato hadisai almarwiya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda aka ruwaito daga manzon Allah, min halli mushkiliha, na warware dukkan mashakil, mushkilul hadis. An fahimta? Wannan hadisi ba mu fahimci ma'anar shi ba, wannan hadisi mun fahimci ma'anar shi, amma a zahiri yana karo da wancan. Imam al-Baghawi zai maka aikin warware irin wannan da nuna maka ka'idar, wa tafsiri gharibiha, da kuma fassarar gharib hadisai waɗanda ake samun kalmomin da ba a saba jin su ba a cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa bayani ahkamiha, da kuma bayanin hukunce-hukuncen su. Yatarattabu alaihi min al-fiqh wa ikhtilaf al-ulama'i jumalun la yastaghni an ma'rifatiha al-marju'u ilayhi fil ahkam. Wannan littafin zai ɗauko bayanan fiqh da kuma magana akan saɓanin malamai, jumilloli masu yawa, wanda duk ya zama makomar mutane ce game da hukunce-hukunce, to ba zai wadatu daga sanin wannan ba. In ya zama mutanen anguwarku ko mutanen garinku ko mutanen ƙauyenku ko ɗalibanka sun dogara da kai wajen sanin hukunce-hukunce ko, to kana buƙatar Sharhu Sunna. To ku duba jama'a, kenan yanzu su wane ne aula da su koyi karatun Sharhu Sunna in ba mu ɗaliban ilimi ba? Mutanen gari mu ne aula. Ma'ana, ku ji wannan magana da yake cewa ya tarattabu alaihi min alfiqhi, littafin yana ɗauke da fiqhu dalla dalla, ɗaya bayan ɗaya, wa ikhtilafil ulama, littafin na ɗauke da bayanin ra'ayoyin malamai daban-daban, jumalun, jumilla na fiqhu da jumilla na bayanin saɓanin malamai, la yastaghni an ma'rifatiha al-marju'u ilayhi fil ahkam. Mutumin duk da ya zama makomar mutane ne wajen sanin hukunce-hukunce, to bai wadatu daga littafin ba, bai fi ƙarfin littafin ba, yana da buƙata. Wal mu'awwalu alaihi fi dinil Islam, mutumin duk da ya zama shine madogarar mutane ha a wajen addinin Musulunci. Kai ne shugaban su, kai ne shugaban ƙungiyar Izala, kai ne shugaban Ahbabu, kai ne shugaban Fitiyanu, kai ne shugaban kaza a addinin Musulunci, kana buƙatar wannan. Kai ne malami, kai ne alkali, kai ne mai fatawa a waya, kai ne mai rubuta ma 'yan mata text ranar Juma'a, kana buƙatar wannan. Duka, eh, duka duka ya kamata kowa ya san da shi Imam al-Baghawi yake. Kowa daga cikin masu magana addini, shugabancin addini, jagorancin ilimi, karantarwa, masu fatawar rediyo, masu fatawa intanet, masu kaza, kai aka mayar da kai, kai ne almarji addini, kai aka mayar da kai, kai ne almu'awwal fi din. La tastaghni an hadha alkitab. To sa'an nan ku dubo ina wannan takardar nan da muka kawo, wadda take ɗauke da tsarin ainihin wato abin nan, dawabit. An fahimta? Dawabit. Ba shi wani. Eh, dawabit. Dawabit. Imam al-Baghawi ya kawo su a nan. A ba sai kun rubuta ba, wannan duk suna rubuce, ku tambayi waɗanda kullum suke zuwa karatun sai su ba ku photo stat. Yanzu ka tsaya ka fahimta ne kawai. Ga wasu ƙa'idoji waɗanda suke guda takwas, waɗanda waɗannan ƙa'idojin ka yi ƙoƙari ka san su, ka iya aiki da su. To a ƙarƙashin su ne, ko wasu daga cikinsu ko dukansu, ake fassara hadisi ya zama fassara ingantacciya. A nan ne na tsaya ne bayani akan cewa wannan yana daga mu hanyar da muke dogaro da ita.
Kullum sai a ce wai me yasa shi Albani duk ga abin da malamai suka faɗi na garin nan game da hadisi, shi kuma in ya zo sai ya ce kaza. Albani ba zai iya wakiltar su ya bayyana me nasu dalilin ba, amma shi Albani ga namu dalilan, mu ga irin khutuwat, ga irin qawaid, ga irin dawabit da muke bi, ga hanyoyin da muke bi wajen fassara hadisi. Na farko, ad-dabitul awwal, fahmu sunna fi daw'il qur'an. Duk yadda zaka fahimci sunna ko, to kayi ƙoƙari ka fahimce ta a bisa hasken alqur'ani. Shine kar ka sake ka fahimci sunna ta wuce. Malam, ku saurara daga rubutu, yanzu lokaci ne na saurare. Na raba muku abubuwan ne, akwai saurare, akwai abin nan. Ku tsaya ku saurari waɗannan abubuwan, ku fahimce su tukuna. In ka sake ka fahimci wani abu a cikin wata sunna ingantacciya amma ya karo da ƙur'ani ko, to akwai matsala, baka bi wannan ka'idar ba. Don haka duk abin da za ka fahimta a sunna kada ya yi karo da ƙur'ani. In ya karo da ƙur'ani, to ɗayan abu biyu ya faru: ko dai ba sunna ba ce kenan tun farko ma, ba hadisi ba ne. To me bambancin hadisi da sunna kenan? Hadisi shine magana Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a aiki ko magana ko tabbatarwa. To in ya tabbata, to saƙon da yake ɗauke da shi shine sunna. To in bai tabbata ba fa, to saƙon da yake da shi ba sunna ba ne, sunan shi kawai hadisi da'ifi. Saboda haka ashe lokacin da muke cewa za mu yi aiki da Ƙur'ani da sunna, abin da muke cewa za mu yi aiki da Alƙur'ani da hadisi ingantacce. Ingantacce hadisi shi ake kira sunna, saƙon da ke ciki. Wanda bai inganta ba a kiran shi sunna. To sannan wannan sunna kuma kafin ka yi aiki da ita sai ka bincika waɗanne sunnoni ne na Annabi a ƙarƙashin wannan babin. Sai ka ga a Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tashi sallah yana runguma hannun shi a ƙirji, sai ya rungumo waɗannan yatsu. To wannan qabdu kenan. To wannan ta zo a cikin hadisi kuma hadisin ya inganta, don haka kenan wannan ya tabbata sunna. To sannan kuma wadu'u, dorawa, wannan ma ya zo a cikin hadisi kuma hadisin ya inganta, to wannan ma sunna ce. To yanzu kuskure ne kullum ka zo sallah ka rinka yin qabdu. To ai sunna ce, sai a ce i, amma ba ita ce shirya Annabi ba kuma. To mecece shirya Annabi kuma kenan? To shirya Annabi ita ce wata ran kai qabdu, wata ran kai wadu. To duk abin da aka samu Annabi yana nawa'awa, kun ji ɗaya? Yana nawa'awa ko? To in ka riƙe guda ɗaya ko, to baka sunna, baka bi shirya Annabi ba, afwan. Saboda haka ku fahimta, baka bi shirya Annabi ba. Sannan akwai sunnatu tark. Wani lokacin Annabi yana sallar walaha, yayi tai yayi tai yayi tai yayi tai, sai kuma wani lokacin ya ɗauke daina yi. To in ya zama gaba ɗayan ka baka sallar walaha, to ka saba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. In kuma ka ɗauki sallar walaha kullum sai ka yi sallar walaha a har abada, to ka saba wa shirya Annabi, saboda ba haka Annabi yake ba. To kun ga a nan, to nan ne gaskiyar salafiyanci yake fitowa. To ina son ka gane, in dai baka fahimci salafiyanci a haka ba, kana fahimtar kawai salafiyanci aiki da hadisi, to ka yi kuskure. A sai in ya inganta, in ya inganta ya zama sunna, an bincika an ga cewa wannan sunnar ga wata kuma launi da Annabi yake. To wannan karan kai wannan launin, wannan karan kai waccan launin, wannan karan kai waccan launin, wannan karan kai wannan launin. Dan haka a karatun Qur'ani wata ranka ce maliki, wata ranka ce maliki. Me yasa? Saboda haka Annabi yake. Idan mutum ya riƙe maliki kullun yake, sai ya ce maka a Annabi baya yin haka, sai ka ce yakan yi. Kar ka ce baya yi, kar kuma ka ce yana yi, sai ka ce yakan yi. He does. Kar ka ce he don't, sai ka ce he does.
Yakan yi wani lokacin, wani lokacin kuma yakan ce maliki. To don haka ku fahimta jama'a, da'awar salafiya ba tana cewa ne ai aiki da ƙur'ani da hadisi ingantacce kaɗai ba, a'a, ai aiki da ƙur'ani da hadisi ingantacce a bisa yadda annabi yake. To aiki da ƙur'ani da hadisi wani abu ne daban, aiki da ƙur'ani da hadisi ingantacce wani abu ne daban, aiki da ƙur'ani da hadisi ingantacce a bisa fahimtar annabi da sahabbai kuma wani abu ne daban. Wannan shine cikakken salafiyanci, shine abin da muke kira zuwa gare shi. To saboda haka ku kiyaye duk abin da aka ce annabi ya kasance wani lokacin yana yin sallah da takalmi, wani lokacin baya sallah da takalmi, to kar kai ta yin sallah da takalmi har abada, kar kuma ka ƙi yin sallah da takalmi har abada. Sai dai kai sallah da takalmi wani lokacin kuma kai sallah babu takalmi. Ya zama sunnatu tark. Yin sallah ba takalmi sunna ce ta tark. Sunnatul fi'li kuma shine annabi yana walaha wani lokacin annabi baya yi. To sa'an nan menene Aisha take cewa ba za ka so ka ga annabi yana yin kaza ba sai ka ga ne kuntuna? Ha? Menene? Azumi wani iri? Ha? Na Sha'aban. Aisha ta faɗa haka a Sha'aban, ta faɗa haka a walha. Ta ce annabi yakan yi watan Sha'aban wani lokaci kuma baya yi. In ka so ka gan shi ne za a gan shi, in kuma ka so ka gan shi baya za a gan shi. Kenan yana yi wani lokaci kuma baya yi. To kun ga yanzu gano yaya annabi yake yi ko? To wannan wani abu ne kuma daban. To amma kuma duk sunnar da aka samu annabi yana yin ta kullum ko? To ita kuma tana nan a sunna kuma kullum sai ka yi ta, kamar jilsatul istiraha. Babu inda aka ruwaito annabi baya yin jilsatul istiraha, ba taɓa ruwaito cewa annabi baya yi, ba taɓa ruwaito haka ba. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, ba taɓa ruwaito nahayu ba, ba a taɓa ruwaito nafiyu ba game da jilsatul istiraha, ba taɓa yi ba. Kanka wahalar da kanka. Duk abin da ake ruwaitowa annabi yana yi ake ruwaitowa, ko kuma wasu riwayoyi su zo shiru, ba su hana ba, ba su kore ba, ba su yi umarni ba. To sai a ɗauko waɗancan waɗanda suke umarni da yana yi sai a haɗa a jikin wannan. Amma an ka karanta wani hadisi cewa gashi an siffanta sallah annabi ba a faɗi jilsatul istiraha ba a ciki, wannan dalili ne akan annabi baya yin jilsatul istiraha. Sai mun gama kai ka kwana tukuna, ka yadda haka? Eh. Ka yadda yanzu wannan hadisin ba jilsatul istiraha, dan haka annabi baya yi? Eh, wani lokacin eh. Sai mu ce a cikin hadisin akwai tahiya? Kai da kanka sai ka ce a'a. Sai mu ce to wannan ya nuna ita ma annabi ya nuna wani lokaci baya yi. In ka yadda da haka kenan wani lokacin kai ma za ka rinka daina yin tahiya, wanda na san ba zai yadda ba. Zai ce a'a, ai tahiya ta tabbata a wani hadisi. Sai mu ce to ai zulsatul istiraha ma ta tabbata a wani hadisi nafsu. To kun ga ko wannan yana daga abin da muke so mu raya a wannan zamanin, shine manufar al-Imam al-Baghawi shi ma na rubuta littafi don ya raya sunna a zamanin shi da biɗa ce ƙarfi ce yawa, amma ba kawai ya raya hadisai ba, ya raya sunna ingantacciya, ya raya a bisa fahimta annabi da sahabbai. To za ka fuskanci matsala saboda me? Saboda abna'uz zaman min al'ulama wa tullab ilm an dora su akan me? Akan aljumud al-mazhabi wa ta'assub wa taqlid. Kwakwalen sun yi knock, kwakwalen sun mutu. Ko kun fahimta? To kun ji ka'ida ta farko. A nan zan tsaya yi wani ta'aliki. Kar ka taɓa tunanin an ce ka fahimci sunna a bisa hasken ƙur'ani, kar kai tunanin aƙida 'yan ƙalaƙato waɗanda suke cewa duk wani hadisi wai da ya saba wa alƙur'ani annabi ya ce a jefar da shi. Wannan hadisin da suke hujja ƙarya ne. Karanta littafin Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunna ta al-Imam Suyuti. Annabi bai taɓa cewa wai duk wani hadisi da ya zo muku ku duba, idan ya dace da Ƙur'ani ku ɗauka, in ya saba Ƙur'ani ku jefar da shi. Annabi bai faɗa haka ba, domin babu wani hadisi wanda ya inganta kwaɗe wanda ya saba ma Alƙur'ani. Duk hadisin da ya inganta to bai saba Alƙur'ani. Sai dai kai abin da ma baka sani ba shine hadisi yana da yancin ya zo da wata ibada ƙari akan abin da Ƙur'ani ya zo da irin wannan ibadar. Hadisi yana da yanci ya zo da wata ibada wadda Ƙur'ani sam bai yi magana ta ba gaba ɗaya. Misali, a cikin Alƙur'ani kaf babu sallar walha. A cikin Alƙur'ani babu sallar walha, to hadisi ne zo da sallar walha. Akwai abin da Ƙur'ani bai waiwaye shi ba game da wasu matsaloli da ya baiwa muhimmanci, kamar me? Ƙur'ani ya ba da muhimmanci game da sallah, amma Ƙur'ani bai faɗi rakawo'i ba, hadisi ne ya faɗi rakawo'i. Ƙur'ani ya faɗi waɗanda za a ba zakka, ya faɗi sanda za a fidda zakka ta hatsi, wa atu haqqahu yawma hasadihi. Amma Ƙur'ani bai faɗi nau'ukan abubuwan da ake wa zakka ba, hadisi ya zo ya faɗi. To kenan hadisi yana da yancin ya zo da wani ƙari akan abin da Ƙur'ani bai zo da shi ba. Abbabitu sani jam'u hadith al-bab al-wahid. Duk sanda za ka yi bincike akan wata mas'ala, ka tattaro hadisan da suka zo a ƙarƙashin wannan mas'ala guda ɗaya. In za ka yi maganar zakka, kar ka je kawai ka ɗauki hadisi ƙwaya ɗaya akan zakka, sai ka je ka dubo hadisan zakka wanda ke bayani akan farillancin zakka, wa ake ba zakka, yaushe ake ba da zakka, me ake bayarwa, yaya, duk waɗannan haka. To sallah, sai ka dubi hadisan da suka yi magana akan farlancin sallah, hadisan da suka yi magana akan ruku'u, hadisan zikirorin sallah, hadisan karatun sallah, hadisan tahiya, hadisan ina kake fuskantar da idanuwanka a sallah, ina kake kaɗa yatsanka, duk sai ka tattara waɗannan. To kun ga wannan ba zai yiwu tare da mu da muke irin wannan da'awar da cewa wannan shine manhajin mu, ka gayyace mu ka ce kana son mu zo mu maka wa'azin walima, wanda wa'azin walima za a miƙe ne a ta shiga ana fita cikin inda Allah ya kai ka da inda kuma ka kai kanka. Ina fata an gane. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Tun da dai in ka ce mana za mu yi wa'azi akan aure, muna buƙatar lokaci. Kai kuma gobe za a ɗaura maka aure Asabar, mu kuma yau ka zo ka same mu an tashi sallar Juma'a, ka ce kana so a zo a yi maka wa'azi akan aure. Kuma ka san ƙarin sharrin, sai ka ce ka gayyaci malamai takwas, kuma wai tsakanin ƙarfe 8 ne na dare zuwa 12 na dare ake son malamai takwas ɗin nan sai kowa ya yi magana. To in dai zuwa za su yi su binciko, to sai dai in zama za ka yi ka ce musu to shi kenan malam, e kai akan sadaki za ka yi mana magana, malam kai za ka yi mana magana dangane da abin da ya shafi waliyai na aure, malam kai za ka yi mana magana dangane da abin da ya shafi shaidu. To ka rarraba musu abin nan kenan. Amma kawai kowa ya zo ya miƙe ya faɗa abin da ya so. Don haka za su zo ba wanda ya shiryo takarda ko kwada. Kuma duk wanda ka bincika tsakaninka da Allah daga ina kake, sai ce daga taro yake ya wuto wurinka. Sannan ka zo za ka yi wa'azi, eh. Sannan bai riko littafi wanda ya zo gidanka da la'asar zai nazari ba kafin lokacin, a'a, amma ya to da akwati guda kamar amarya, saboda zai sa sabon takalmi da sabuwar safa, saboda yana son zai fita zai burge samari da 'yan matan anguwar. Wallahi ko wannan maganan mutuwar ƙwaƙwalwa ce. Ya nuna kwakwalwarka ta yi knock, ka bar abin da yake shine makasudi, ka je ka ba da lokacin wani abu. Matarka ta wuni tana sharar kicin har magariba ba ta ɗora girki ba, kai kuma soja ne ka da daga rawar daji, ka zo ka zauna, sai ta kira ka, mai gida zo ka gani kicin ɗin nan na gyara shi fes, kaga kwanuka, kaga cokula fes, na feshe shi da ƙanshi.
Ina abinci? Ayo, ai na wuni gyaran kicin mai gida, ina aiki ba zai. Ko kun fahimta jama'a? To galibin abin da ake kenan. Malami ya tsaya gaban ku gashi nan kamar Sardauna, da alkyabba da rawani da riga da komi, amma abin da zai faɗi na makasudin malanta babu quality. Gwamma ya zo ya tsaya da rigar buhu algarara, amma ya faɗa abu mai quality. So ku fahimta, in ka fahimce ni kenan ba ina sukar ka sa riga mai kyau ba ne. Ina nufin ka ɗauki abin da yake a ƙasa ka fifita shi. A tastabdiluna billazi huwa adna. Ha? A tastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair. To shine. So ba condemning muke ka sa riga ka sa kaza, a'a. Amma abin da muke cewa ka shagaltu da yin gayu a matsayinka na mai wa'azi har baka shirya wa'azi ba. Kamar yadda waccan amarya ta shagaltu da share kicin. Ga mijinta soja ne, ya je ya yi kwana 3 rawar daji, ya shigo gida ba abinci, amma kicin na ƙanshi, falo na sheƙi, gado komai ya gyaru, amma ba abinci. Amma duk buhun shinkafa ta gyaggyara, doya duk ta gyaggyara, komai ta gyara ta aje shi, amma bai gyaru a kwano ba. Abin da ake kenan fa, ku ba ku fahimta ba, kwakwalan ne suka mutu, shi yasa ma ba a rusko wannan illar ma. Don haka da ya zo zai fara wa'azi suna ganin ya haɗa riga haka, sai ka ji zuci Allahu Akbar, kaga wawaye. Rigan ma wai kawai ta burge su. Wallahi mutuwar ƙwaƙwalwa ce, wallahi. Kuma wallahi wannan ko ya kamata Ahlus sunna su kuka. To don haka tattara hadisan mas'ala guda a wuri guda na daga cikin hanyar fassara hadisai daidai. Ad-dabitu thalith ma'rifatu mukhtalaf al-hadith. Hadisan da ke karo da juna kai ƙoƙarin gane ya za a haɗa su dan ka fitar musu da fassara guda ɗaya. Wannan hadisi yana cewa kaza, misali Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma da farko tukuna ga ka'ida, ba a cewa hadisi yayi karo a zahiri sai in ya zo akan minwali ɗaya. Shine aikin Annabi ya saba da aikin Annabi, magana Annabi ta saba da magana Annabi, to sai a ce yayi karo. Amma Annabi ya aikata kaza amma a magana ya faɗi kaza, to ba karo ba ne wannan ko kadan. Sai a ɗauki aikin shi kawai shine rajihi, sai a ɗauki magana shi ita ce rajiha, aikin shine marjuhi. Misali, Annabi ya auri mata 9, amma kuma a cikin hadisi ya hana auren mata fiye da 4. Har wani ya zo da mata fiye da 4, Annabi ya saka mai 6, ya bar mai 4. To yanzu ba a samu karo ba, wanne ne za mu yi aiki da shi? Shine magana Annabi ba aikin shi ba. In ka ce a to ya Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, sai ya ce eh, inda babu irin wannan kenan, to duk abin da Annabi ya aikata a faɗi, duk abin da Annabi ya faɗi a bi. Amma duk inda aka samu maganar da aikin suna karo da juna, hadisin Abu Ayyub al-Ansari cikin Sahih Muslim, Annabi ya ce ka a fuskanci alƙibla, ka a baiwa alƙibla baya wajen kashi ko fitsari. Abdullahi dan Umar kuma hadisin shi cikin Musnad da cikin Abu Dauda sahihi, shi kuma ya ce ya hau saman ɗakin ya yi hafsa sai hangi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsugune, ya ainihin baiwa Baitul Maqdis baya, yana fuskanta alƙibla. To yanzu wannan hadisin a zahiri aikin Annabi ya saba magana Annabi ko? To yanzu ba za a ɗauki aikin Annabi a yi hukunci da shi ba, sai a ɗauki ainihin magana Annabi kawai sai a aiki da ita, shi kenan. Ina za mu fahimci haka? Wasu malamai sai suka yi kuskuren haɗa waɗannan hadisan saboda rashin wannan ilimin, sai suka ce wai wannan hadisan yadda za a yi sai a ce idan ya kasance a cikin ban ɗaki ne to shi kenan babu laifi ka fuskanci alƙibla, idan kuwa a waje ne to shine wancan hadisin yake hani. Sai aka ce kun yi kuskure, saboda mai riwaya hadisin Abu Ayyub al-Ansari ya ce don haka da muka je ƙasar Sham sai muka shiga ban ɗaki, sai muka sun gina ban ɗaki saiti da alƙibla, kuma ya baiwa alƙibla baya. Muka zo sai mu tsuguna, amma sai mu karkace, in muka fito sai mu roki Allah ya gafarta mana. Yanzu wannan magana ita ta nuna mai riwayar hadisin shi kanshi ya fahimci wannan hadisin za a yi aiki da ishi a waje ne za a yi tsuguno ko kuwa a bayi ne. Da bayi da waje duka bai halatta Ka tsuguna ka fuskanci alƙibla ba. To yanzu wancan abin da Ibnu Umar ya gano fa ba zai taɓa zama hujja ba. Jama'a, kun fahimci wannan? Aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama in ya saba wa maganar shi kunji. Sannan sai kuma bayani dangane da mukhtaliful hadith. Idan hadisi yana karo da juna, ƙa'ida ta farko a yi ƙoƙarin haɗawa. Ƙa'ida ta biyu, in ba za ka iya haɗawa ba, ka yi ƙoƙarin gano wanne ne tarihi ya gabata, wanne ne ya jinkirta, wanne Annabi ya fara faɗi, wanne ya faɗi daga baya. Sai ka zo sai ka yi hukunci nasikh wal mansukh. Jama'a, kun ji wannan da kyau? To wannan abin da ya kamata ka yi kenan. In kana da tarihi, Annabi ya je yaƙin Khaibar ya ce kada a yi kaza. A cikin kuma lokacin yaƙin Hudaybiya Annabi ya ce a yi kaza. Sai ya ce to Hudaybiya an yi ta shekara ta 6, Khaibar an yi ta shekara ta 7. A lokacin Hudaybiya Annabi ya ce kada a yi kaza. A lokacin da aka tafi Hajjatul Wada shekara ta 9 Annabi ya ce kaza. Wato ba sai an ce shekara ta kaza ba, za ka yi amfani da kazan ne kai ka gano a shekara ta nawa aka yi shi. Kun fahimta jama'a? A yaƙin Khaibar Annabi ya ce ka ai kaza, a Hudaybiya kuma Annabi ya ce ai kaza. To sai a ce Hudaybiya shekara ta 6 aka yi ta, Khaibar kuma shekara ta 7. Sai a ce to dokokin da Annabi ya faɗi a Khaibar sun shafa na Hudaybiya ke. Wannan kana da tarihi kenan, kuma ka kasa jam, ka kasa haɗawa. In baka da tarihi sai ka tsallaka ka'ida ta gaba, ita ce tarjihi. Sai kai gwajin ƙarfi tsakanin nasoshin guda biyu, wanne ya fi ƙarfi, sai ka gabatar da wanda ya fi ƙarfi a yanzu. Wanda ƙarfin shi bai kai ba kuma sai ka raunata shi. Inda wannan hadisin hasan ne, wannan sahihi ne, to tunda an samu tufka da warwara, ka rasa yadda za ka haɗa, ka rasa tarihi a hannunka, to yanzu shi wancan sahihi sai ka tabbatar da shi ne sahihi, wannan da'if, wannan hasan kuma sai ka ce ya zama da'ifi. To sai ka da sai ka hukunta su da gwargwadon yadda raunin yake. Idan wannan ka sake bincike a cikin hasan ɗin sai ka samu wannan mutumin kirki amma yana da gafala, to sai ka ce ya zama shaf, wancan kuma sai ka ce ya zama mahfuz. Idan kuwa wancan ya kasance a an gano ai ma a cikin hadisin akwai makaryaci, ai akwai muttahami afwan, sai a ce ya zama munkar, wancan kuma ya zama ma'ruf. Ka yi tarjihi kenan, sai ka jefar da wancan guda ɗayan. Idan ka kasa waɗannan ɗayan matakan guda uku ko sai ka tsallaka zuwa matakin tawaqquf. Ka karanta littafin Nukhbatul Fikr ta Ibnu Hajar al-Asqalani, Allah ya gafarta mishi. Wannan kenan ita ce ad-dabitur rabi, ma'rifatu nasikh wal mansukh. Sai kuma ma'rifatu asbab wurudil hadith. Ma'rifatu asbab wurudil hadith, al-Imam Suyuti ya rubuta littafi akan haka. Sannan ga wani babban malami shi ma da ya rubuta nashi ainihin littafin wanda mujallad 3 ne ya rubuta shi, ran nan na ainihin zo da shi. Wallahu musta'an. Ma'ana dai malamai sun yi rubuce-rubuce akan wannan fage wanda zai taimake ka wajen gane me yasa hadisi kaza ya zo. In ba haka ba sai ka rinka buɗaɗa hadisan fiye da ma'anarsu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum, sai ka koma kana cewa to wannan ya nuna Annabi yana nuna musulmi ba su san al'amuran lahira ba sai na duniya, don haka malamai ba su da ta cewa game da al'amuran duniya. A'a, lallai ne sai ka duba me yasa Annabi ya faɗa haka, akwai sababi. To sai gano wannan. Sannan sai ma'rifatu gharibul hadith, sanin gharibul hadith, me yasa ai kalma kaza da ta zo a cikin hadisi da wace ma'anar ta zo, da ta zo a hadisi kaza da wace ma'anar ta zo. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan haka. Sai kuma fahimu sunna kama fahima har sahaba, ya sahabbai suka fahimci sunna kaza. Sannan ad-dabitu thamin ar-ruju' ila kutubi shuruhil hadith, fahimtar littattafan hadisai, ma'ana fahimtar sunna kamar yadda sahabbai suka fahimce ta, da kuma komawa littattafan sharhi jama'a. To littattafan sharhin ne na fara ishara ɗazu, irin su Fathul Bari. Sai ka dubi sharhin me kake nema, sharhin hadisi ne game da ayoyi ko kuma hadisi ne game da sifat. To Fathul Bari ba zai zama maka umda ba, Minhaj na Sahih Muslim ba zai zama maka hujja ba. Wannan littattafai yan kaɗan ne malamai suka rubuta daga baya bayan nan waɗanda za su iya zama maka hujja. Don haka Ahlus sunna suna buƙatar su tashi su yi yunƙuri game da wannan babin. To kun ga a nan shawarar da zan baku, Wallahi duk yadda kake ganin kayi karatu kenan, kana buƙatar jagorancin wani wanda ya fika. Ala gafata malam, ina son hadisi kaza ne, ina neman fassara shi, wani littafi zai zama mu'tamadi? Amma wallahi yanzu yadda ake jibgo littattafai daga Masar ana kawowa Kano, suna ɗiba suna siye suna watsa muku su a cikin gari, to wallahi sai ka yi taka tsantsan. Ba haka ba za ka je kana yaɗa da'awa ba ta ahli sunna ba da sunan sunna. Za ka je kana yaɗa da'awar ash'ariyawa da sunan bid'a. Za ka je kana da sunan sunna. Za ka je kana yaɗa fatoyi na malaman tafsirin bid'a a masallacin ahli sunna. Kasunan da watan azumi muna ji. Shi yasa wannan shine babbar maganar da na daɗe ne muku ishara. Sai a gama tafsirai da watan azumi sai ku ji na fito na yi condemning galibin tafsiran. In ce saboda me? Saboda mafi yawancin malaman suna faɗi ƙarara ma mu muna fahimta. Suna faɗi ƙarara, sai ka ji suna ɗaga littattafai na tafsiri na 'yan bid'a suna cewa ga wannan tafsirin, suna yaba musu. Wannan mummunan abun kunya ne jama'a. Ma'ana ya nuna ba su san manhajiya ta ahli sunna ba, kawai suna ɗiba littattafai ne a kasuwa ba tare da jagorancin malamai ba. To dole ne sai ka lura da wannan. Wannan shine zai taimake ka. Ga littafin da ɗazu nake ishara akai, Albayan wa Ta'rif fi Asbab Wurud al-Hadith Sharif. Wannan littafin shine mafi girman littafi da aka rubuta. Malam Sharif Ibrahim ibn Muhammad ibn Kamaluddin, da aka fi sanin shida ibn Hamza al-Husaini al-Hanafi Dimashqi, ya rasu a cikin karni, an haife shi cikin karnin 11, kuma a cikin wannan karnin 12 Allah ya mai rasuwa. Na fata an gane. Ana yau kusan shekarar shi 200 ko 300 da wani abu da rasuwa. Wannan littafi mujalladi uku ne, sai kuma ainihin littafin Suyuti wanda ne muku ishara. To waɗannan jama'a su ne ƙa'idojin da ake bi wajen fahimtar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Waɗannan maganganun Imamu Albagawi ya yi mana isharar su a cikin waɗannan a wurare da ya magana. Jama'a an fahimta? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala. Kowa ya aje littafin sha inda yake. Za mu fita mu yi sallah mu ɗan huta gaskiya, sai mu dawo sai mu yi ainihin ƙasar na biyu ɗin, wanda shine zai ba mu damar mu tattauna makasudan abubuwan da yanzu muka yi musu muqaddima. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ɗaukaki musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai, Allah ya da ahli sunna cikin shiriyar su na yin abubuwan da suke daidai. Da haka jama'a, in an yi sallah za a dawo a ci gaba da ƙasar na biyu insha Allah. Wannan shine ƙasar na farko daga cikin kasusuwan da muka sa wa al-Imamu al-Baghawi wa kitabuhu Sharh Sunna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.